بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 7 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 7 a shekara ta 2023 miladiya. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun fara karatu cikin Suratul Munafiqun. Da haka yau insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A makon da ya wuce mun tike da ƙarshen aya ta 4, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Kuma in ban manta ba, wannan ayar ba mu fassara ta ba, an gane ko? Amma dai Alaramma ya ja ta. To da haka zai zama yau daga kanta za mu fara kenan, aya ta 4. Kuma wannan shine darasinmu na biyar a cikin surar, ko darasinmu na biyu kai a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce zalika, abin da ya faru tun daga farkon sura zuwa nan na bayanin halayen munafukai, ai su'u amalihim, munanan ayyukansu, bi annahum, domin cewa su, amanu, sun yi imani, bil lisani, da baki, ma'ana sun furta kalmar shahada a fili kamar yadda muminai suke furtawa. Da haka sun yi imani al-imanu zahiri, imani na fili, wanda shi kuma imani furta shi kadai a fili baya isarwa. Dole bayan ka furta kalmar shahada a fili, sai kuma ka kudirce ma'anarta a cikin zuciyarka. Al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil janan. Shi imani faɗa ce ta baka da kuma ƙudurin zuci. To amma su munafukai suna faɗa da baki, amma kuma ba sa ƙudircewa a cikin zuciyarsu. Wannan shine daman munafurcin. Sabanin mumini zai faɗa da baki kuma zai ƙudirce a zuciyarsa. Sabanin kafiri, shi ba zai faɗa da bakin ba, ba kuma zai ƙudirce a cikin zuciyarsa ba. Shi yasa Allah ya ce su munafukai ƴan raba kafa ne, ba sa can gidan, ba sa can. In cikakken imani ne, yana da sharuɗa guda biyu: furtawar baka, ƙudurin zuci. In tsantsar kafirci ne, shi ma haka, yana da sifofi guda biyu: ƙin furucin baka da ƙin ƙudurin zuci. Amma shi kuma munafurci raba kafa ne, furucin baka, ƙin ƙudurin zuci. Da haka shi yasa Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Da haka zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Abin da ya ja musu wannan mummunan yanayi da mummunan makoma, dan sun yi imani da baki, thumma kafaru, sannan suka kafirta, bil qalbi, da zuci, ai istamarru ala kufrihim bihi, suka ci gaba da kafircin su da Allah, da kafircin su ga manzon Allah, da kafircin su ga addinin musulunci a zuciyarsu. Ubangiji ya ce fatubi ala qulubihim, wannan ya ja sai Allah ya fusata, sai ya rufe zukatansu, ya zama alkhairi baya shiga, sharrin da kuma yake ciki baya fita. An gane ko? Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ubangiji ya ce bari dai mun riga mun rufe zukatansu ne, da haka shi yasa ba za su yi imani ba sai kan kankani, iya na baki banda na zuci. Ubangiji ya ce fahum, dan haka su munafikai, la yafqahuna, ba sa fahimtar zancen Ubangiji sakamakon daudar da ke cikin zukatansu. Da haka duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya magana, maganarsa a fili take. Allah Maɗaukakin sarki baya zaurancen zance, Domin yana magana ne dan a fahimta, dan a gane, kuma wannan shine fasaha. Ka faɗa a gane shine ilimi, ka faɗa a fahimta shine azanci, amma ba ka ƙulle magana ka faɗa a kasa ganewa ba. Shi yasa Qur'ani yayi fice da wannan sifa. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin kabir. Littafi ne da aka kyautata ayoyinsa kuma aka rarrabe shi dalla dalla, filla filla. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Shi magana ce filla filla, dalla dalla. To amma duk da haka munafukai ba sa fahimta. To matsalar ba a maganar bace, matsalar a su ne, matsalar a daudar da ke cikin zuciyarsu ce. Masu hikima sukan ce kamar ruwa ne mai daɗi ga mara lafiya, duk daɗin ruwa da garɗinsa, idan kana da cuta, masassara ko wani abu makamancin haka wanda ya gurɓata maka yanayin baki, idan ka sha ruwan kai ba za ka ji daɗinsa ba, sai ka ji ruwan yana ɗaci. Kaga illar ba a ruwan bace, a menene? A bakinka ne, saboda baka da lafiya. To haka munafukai suke. Duk yadda Qur'ani ya kai da bayani dalla dalla da fito da abu fili dan a gane, dan a fahimta, wa kadhalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin, su ba sa fahimta. To amma matsalar ba a Qur'anin bace, matsalar asu ne. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. To shi yasa wani daga cikin magabata ya ce nakan samu kaina cikin kunci da damuwa a duk lokacin da aka karantar da ni wata aya ta Qur'ani sai na ji ban gane ba, to na san matsalar ba a Qur'anin ba ne, a ni ne. An gane ko? Ubangiji ya ce wa tilkal al-amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Da haka dai munafukai suna da wata sifa ta imani, shine na furucin baka na zahiri, suna kuma da sifa ta kafirci, shine ta kin imani a baɗini a cikin zuciyarsu. Shi yasa Allah ya ce la ilaha ula'i wa la ilaha ula, su ƴan raba kafa ne. Ma hum minkum wala minhum, ba ƴan cikin ku ba ne, ba kuma ƴan cikin kafirai ba ne. Sun ɗebi wasu kamanni naku, sun kuma ɗebi waɗansu na me? Na kafirai, duk sai suka haɗa. Da shi kuwa addinin musulunci ɗayan biyu ne, ko ka shiga gaba ɗaya ko ka fita gaba ɗaya. Raba kafa ba ta amfani. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm alqiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wata yar ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdihum sabila. Munafikai kenan. Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahum alizzata wa innal izzata lillahi jami'a. Dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idza ra'aytahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, gangar jikinsu takan burge ka. Wa in yaqulu, in za su yi magana, tasma'a li qawlihim, kakan so ka kasa kunne ka ji maganar su, saboda kyan da suke da shi na zahiri. Sun damu da kwalliyar fili, sun damu da adan fili, amma ba su damu da kwalliyar ɓoye ba, shine kyawun zuciya da kyautata imani da kyautata alaka da Allah. Wannan yana daga cikin ɗabi'un munafurci. Ba laifi ba ne a ganka tsaf tsaf a fili, amma ka fi damuwa da tsaftar cikinka ya fi damuwa da tsaftar me wajenka. Zuciyarka ta fari ya fi rigarka ta fari, amma ba laifi ba ne zuciyarka ta fari, rigarka ma ta fari. Amma in ya zama dole sai dai ka zaɓi ɗaya, to ka fi zaɓar zuciyarka ta fari akan rigarka ta fari. Domin walibasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah ya fi alheri ga mutum sama da tufafin zahirinsa. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, Ubangiji madaukakin sarki ce in za su yi magana ka so ka ji zancen su. Malai ce li fasahati, saboda azanci. Wa hum ru'asaul Madina, su ne mutanen Madina, shugabanni na wancan lokaci. Ma'ana sun sifanta da sifa ta ƙarya a fili, ha'inci a ɓoye, faɗar abin da a cikin zuciyarsu ba haka yake ba, son su samu yabo a wajen mutane, ba su damu da su samu yabo a wajen Allah ba, son su burge mutane amma ba su damu ba ko su faɗa da Allah. Wannan kuma alama ce ta munafurci, kuma alama ce ta rashin cikar hankali. Malai ce wa yahduruna majlisan nabi, sukan zo majalisar annabi. Wa kana annabi wa man hadara ya'jabuna biha yakilihim. Annabi da duk wanda suke majalisar in suka gansu Zahirinsu yakan ƙayatar da su. Ka annahum, kai ka ce su saboda rashin amfani, khushubun, itatuwa ne ko azarori ne, musannada, wanda aka jingine su a jikin katanga. Mun faɗa a darasin da ya gabata, azara in ka jingine ta a jikin katanga ba ta da wani amfani. Amfaninta shine ka ɗauke ta ka gini da ita. To haka munafiki yake, in ka gan shi bai da wani amfani, zai burge ka a fili, amma shirin ɓaci ba ne baba, ta huda ne bata shiga ba. To shine mala ya ce min izami ajsamihim, saboda girman jikinsu da yadda suka damu da gina teɓa ko da haramun ce, fi adamin naf'i minhum, amma tare da haka ba su da wani amfani. Domin kamar yadda na gaya mana, gangar jiki ba ita ce mutum ba. Me mutum? Zuciya da rai, zuciya da rai. Shi yasa dukkan jikinka da duk girmansa da duk yadda fatarka take da kyau, minti ɗaya in aka cire ranka ka zama me? Ka zama shara. Balma kwalin biskit ɗin da aka cinye biskit ɗin ya fi ka kima, dan shi kwalin biskit za a sa shi a sharar da ake gani a zauna da shi a ɗaki. Amma kai wanda ya fi kowa son ka ba zai iya zama da kai a ɗaki ba, sai an raba ku, sai an kai ka can bayan gari an tona rami an binne ka. To kaga ina kimar gangar jiki wadda makomarta ta zama daji ne, bola ce, can bayan gari ne, tsohuwar gona za a je a haƙa rami a binne a dawo a bakka. Ran ne kaɗai mai amfani, da haka da zarar babu shi to gangar jikin ba ta da wani tasiri, ba ta da wani amfani. Shi yasa mumini ya fi damuwa da zuciyarsa ta kyau, ya fi damuwa da kwalliyar ɓoye sama da kwalliyar fili. Ya alaƙa ta take da Allah, yaya gaskiya ta, yaya mu'amala ta da ƴan uwana mutane, yaya za a yi inda za a binciko baɗini na ba zai zama abin alatir ba, kuma kana kyautata shi ne don Allah ba don mutanen ba. Wannan shine abin da ya fi komai muhimmanci. Shi yasa wani mai hikima ya ce, ya amiral jismi kam tas'ali khidmatihi wa tabdhulu alwus'a fi ma fihi khusran, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilaha fa anta bil jism bil ruhi la bil jismi insan. Ya kai mai damuwa da sai ka kyautata jikinka sama da kyautata zuciyarka. Kai ne can siyan mai kala kaza, siyan turare iri kaza mai tsada kaza, zuwa a ƙona gashi, zuwa a yi kaza, zuwa a goge kaushi, ba laifi wannan. Amma ina ma yadda ka damu da ƙafarka kar ta kaushi, haka ka damu da zuciyarka ma kar ta kaushi. Kar a same ka da munafurci, kar a same ka da hasada, kar a same ka da girman kai, kar a same ka da ninkufarci. Ina ma ka damu da haka. Wa tabzulul wus'a, kana ta zuba ƙoƙarinka, kashe kuɗinka ne, tafiya takanas. Yanzu idan aka ji cewa akwai wani balangu mai daɗi daga nan zuwa gari kaza, za ka iya zuwa don ka ciyo shi ka dawo, duk dan jiki yayi kyau. Amma kila kusa da gidanku, kusa da unguwarku, akwai inda ake karantar da Ƙur'ani da hadisi, nan kuma kyauta dan gyaran zuciya, wacce ita kuma tafi muhimmanci, amma ita kuma ba za ka iya zuwa ba. Amma yanzu idan Dubai ake zuwa a yi wani ɗinki mai tsada, za ka iya turawa a je a yi ma a kashe kuɗi. To sai ce in kana da hankali da tunani, aqbil alan nafsi, dawo ka bawa zuciyarka muhimmanci da kulawa, wastakmil fada'ilahu, ka tarkato duk abin da zai taimaki zuciyarka ya baka falalar rai, ka ci moriyar rai, ka ci gajiyar rai. Domin ba da cimaka ake cin gajiyar rai ba, ba da tufafin sawa ake cin gajiyar rai ba. Da me ake cin gajiyar rai? Da ayyukan alkhairi, da imani na ƙwarai, da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kyautata mu'amala tsakaninka da bayin Allah a zauna lafiya. Yace fa anta bir ruhi, domin ka sani da ran ne kake insanu mutum, labil jismi, ba da gangar jiki ba. Kuma hakan ba zai bayyana ba gare ka sai in ka mutu tukuna zaka gane. Yau ka samu duk wanda yafi kowa kuɗi, yafi kowa jin daɗi a duniya, ya mutu, duk jimamin da za a yi masa da makokin da za a yi masa, kila ya daɗe ya kai wata ɗaya. Irin ta sarauniyar Ingila Elizabeth, ko ita ba na jin ta yi wata ɗaya a mace ana jimami, dole aka je aka binne ta. Ita ce matar da tafi kowa a duniya kayan ado. Ɗaki take da shi musamman na diamond. Idan aka gaya maka kimar kayan adanta, ya isa a gina wata ƙasar.
Amma duk abin da za a yi aka yi aka gama, yau tana ina? Yau tana ƙasa. Yanzu da za ka je kila ka buɗe ramin da aka binne ta, Allah ya san kaɗai ya san me za ka gani. Kila ta zama ƙwarangwal, kila ta zama, kila ta zama, kila ta zama. Jiyan nan nake gani a social media wata baturiya ciwon asma ne da ita. Su kuma daman kasan suna da zaman kaɗaici, ba ruwan wani da wani, wai mahaukaciya ta yi bako, ba ruwan kowa da kowa. Sai ka samu ƙaton gida, mace ita kaɗai, daga ita sai karanta. Su ba su gano hikimar musulunci na cewa a yi maƙotaka, a zauna da juna, a yi sallar jam'i, a yi sallar juma'a, a yi idi, duk a haɗu da juna. Saboda ɗan adam Allah bai yi shi ya zauna shi kaɗai ba. Duniya ba za ta taɓa maka daɗi kana zaune kai kaɗai ba. Kai ba duniya ba, har lahira, har aljanna, inda kai kaɗai za a saka a ciki ba za ka more ta ba. Shi yasa Allah ko zai baya gana aljanna sai ya ce da mata da yara ƙanana da kaza da kaza da kaza. Wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun wa yatufu alaihim ghilmanun lahum. To ko aljanna ba ta daɗi sai da me? Sai da abokin zama. Amma bature sai ka same shi shi kaɗai a gidansa. To ita tana zaune ita kaɗai a gidanta, daga ita sai talabijin ɗinta, kuma tana da asma. Sai tarin asma ya turnike ta, ƙwaho ƙwaho ƙwaho, ba mai miƙo ruwa, haka ta mutu. Shekarar ta biyu ta zama ƙwarangwal akan kujerar da take, ba wanda ya zo ya leƙo gidanta. Ba maganar wanta ya kawo mata ziyara, ƙaninta, mijinta, babanta, kowa zaman kansa yake yi. To sai aka zo aka manna hotonta tana da rai da kuma gata yanzu ƙwarangwal akan kujera. Ga kyau ya kai kyau lokacin tana da rai, amma ga makomar kyan yanzu kuma ta zama ƙwarangwal. Wannan fa shine ɗan adam, ko ma waye, wannan shine ɗan adam. Yanzu abin da kaɗai za ta mora shine mai ran in an gina shi, in an yi aikin alheri. Da haka ya ce aqbil ala nafsi wastakmil fada'ilaha ko fada'ilahu fa anta birruhi la bil jismi insan. To munafikai kishiyar haka ne, su sun fi damuwa da kwalliyar jiki sama da kwalliyar zuciya, sun fi damuwa da kyale-kyalen zahiri sama da kyallin imani a cikin zuciyarsu. Shine Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Abinda wannan yake nunawa, duk yadda kan jikinka ya kai da kyau, in zuciyarka ba ta da tsarki, ba ta da imani, ba ta da amfani, to kawai kai kamar azara ce a jingina a jikin bango, ba ka da wani amfani. Domin azara a jingina a jikin bango ba ta da amfani matuƙar ba a ɗauka an yi amfani da ita ba. Sai Allah ya ce humul aduwu, lalle ku kiyaye su. Ko kafin haka mala ya ce mumalatun ilal jidari, khushubun bidammi shini. Kalmar khushubun an karanta da yi wa shinin damma, khushubun, wa quri'a bi sukuniha, an karanta khushbun, ka'annahum khushbun musannada. Ko ka karanta khushubun ko ka karanta khushbun, duk jam'i ne na khashabatun. Khashabatun shine azara ƙwaya ɗaya ko itace ƙwaya ɗaya, amma idan jam'i ne sai a ce khushubun ko kuma khushbun. Musannadatun ay mumalatun ila aljidari, wadda aka jingina ta a jikin katanga. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, sannan munafikai suna da tsananin tsoro, duk wata ƙara in ta taso sai su ɗauka da su ake, ga su da yawan tsarguwa, ga su da yawan tsarguwa. Shi fa munafiki ne, amma sai ya ce an sa masa ido, shi kallonsa ake yi. To a kalle ka mana, inda ka taki gaskiya ka ji tsoron kallo? Wanda ya taki gaskiya baya jin tsoron a kalle shi. Amma rashin gaskiya ne yasa in an kalle ka sai ka tsargu, ba a kalle ka ma sai ka ce an kalle ka, an sa maka ido, an yi kaza, an yi kaza. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Allah yake gaya mana dan mu gane masu su, sannan kuma mu mu kiyaye su. Mala ce siyahu kuda'in fil askari wa inshadu dallatin, kai ko da tsawa aka yi a sansanin mayaka sai su ɗauka hari aka kawo. Kai ko da wani ne yake cikiya wani abinsa ya ɓata sai su firgita, sai su hau makyarkyata. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayoyin suratul ahzabi, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu wa in ya'ti al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum. Wannan ita ce ɗabi'ar su. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wata ayar, inda za a taya musu kafirci saboda tsoron da suke da shi, Kai tsaye za su sallama, kai tsaye za su miƙa wuya, saboda su sun fi tsoron mutum sama da tsoron Allah. Da haka wannan ɗabi'a ce mummuna, ya zama kana da tsoro wanda ya wuce hankali, tsoro wanda ya wuce tunani. Jarumta ɗabi'a ce ta imani, dakiyar zuci ɗabi'a ce ta imani. Tsoro akwai wanda in mai imani ya yi shi ba za a aibanta masa ba, amma akwai tsoron da mumini baya yin sa. Da zarar kaga mutum yana da irin wannan tsoro, to ɗabi'a ce ta munafurci, ɗabi'a ce ta munafurci. Tsoro irin wanda ba a yi wa kowa sai Allah, ya zama kane wa mutane shi, munafiki ne kai. Dauɗa zuci ke gare ka. Wani ya ce je ka ka gani, ka ruɗe, ka kasa kwanciyar hankali, har ka kasa bacci. To me za ka gani? To tafi makaho, kar ka gani. A ce wai in ka saba wa wani za ka talauce. Yau akwai mai azurtawa ne ba Allah ba? Bai kamata ka ji tsoron wani ta fuskar arziki ko rashin sa ba in ba Allah ba, domin ba a hannunsa yake ba. To irin wannan shine tsoron da haramun ne ka yi shi ga wani. Amma tsoron kunama kar ta harbe ka, tsoron maciji, tsoron kadangare, wannan kuma ya danganta da halittar da Allah ya maka da ɗabi'arka. Wani yanzu kyankyaso in ya gani nan in ya fita a guje, in baka yi wasa ba sai ya kai makafin dala kafin ka kamo shi. Irin yadda Annabi Musa ya ga macijiya ya fita a guje. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun wala mudbiran wa lam yu'aqib. Sai da Allah ya tsayar da shi ya ce ya Musa aqbil wa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ya Musa, dawo na wannan tsoron, ni manzanni in suka zo gabana ba sa tsoro. Alladhina yuballiguna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ubangiji ya ce humul adu, lalle ku sani su munafikai su ne tsantsar makiya, domin da su ne ake samun damar da ake kaiwa gare ku, ta hanyar su ne ake illata ku, ta hanyar su ne ake raunata ku, domin su sun zo kun saki jiki da su, to da haka makiya sai su rinka aiko su suna biyowa ta ɓangaren su don su cin muku. Ubangiji ya ce fahdharuhum, ka kiyaye su. Ana nufin shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye su. Ta yaya zai kiyaye su? Waɗanda ya san su daga ya sani daga cikinsu, to ya san irin zaman da zai yi da su. Waɗanda bai san su ba, ya roƙi Allah ya tsare shi daga sharrinsu. An gane ko? Domin ba dukan munafukai manzo Allah ya sani ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati la maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ina mai cewa annabi ya san gaibu? Allah ya ce mu wanda suke kewaye da kai ma a cikinsu akwai munafukai, ‘yan Madina da ‘yan wajen Madina, kuma munafurcin ya riga ya yi katutu a zuciyarsu, ba za su daina ba. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun maradu ala nifaq. Sai Allah ya ce la ta'lamuhum, amma baka san su ba. Nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Za mu azabtar da su sau biyu, sannan za mu dawo da su lahira kuma mu sake ɗora azaba daga inda muka tsaya, mu sa su a cikin wutar jahannama. Kaga wannan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da munafikai, wasu ya san su, wasu bai san su ba. Waɗanda ya san su Allah ya ce ka kiyaye su, kai taka tsantsan da su. Waɗanda bai san su ba kuma Allah ya ce ka nemi tsarin su, tsari na in tsare ka daga sharrin su. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san wasu, bai san wasu ba. To kai ma dole ne wasu zaka san su, wasu ba zaka san su ba. Wanda ka sani to ka san irin zaman da zaka yi da shi. Domin su munafukai Allah yana mu'amalantar su da irin yadda suke mu'amalantar sa. A zahiri suna nuna suna sa ne, sai ce to a bar su a haka, a je zuwa a haka. A zahiri in sun mutu a yi musu sallah, a binne su a makabartan musulmi, a yi musu dukkan mu'amala irin ta musulmai. Amma fa ba musulman ba ne. Amma tunda a duniya sun nuna haka, aljaza'u min jinsil amal, irin yadda kai haka Allah zai maka, jaza'an wifaqa. To sai an je lahira sannan Allah zai tona asirin su, ya kunyata su, ya bankaɗo sirrin su, a gane tsantsar munafurcin da ke cikin zuciyarsu. To sannan sai ya musu hukunci irin na kafirai, ya haɗa su a gidan wuta.
Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Da kamala ya ce fa innahum yafshuna sirraka, domin suna tona asiranka, lil kuffari, ga kafirai, alharbiyina, waɗanda kuke yaƙi da su. Sukan ɗauki labarin ka su je su gaya wa munafikai a kafirai. Sai Allah ya ce qatalahumullahu, Allah wadaran halin su, anna yufakuna, ta yaya suka bari ake ɗauke hankulan su gaburan imani zuwa ga kafirci? Ai kaifa yusrafuna anil imani ba'da qiyamil burhani, ta yaya suka yadda ake ɗauke hankulan su gaburan yin imani bayan hujjojinsa sun tabbata? Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito cikin Musnad ɗinsa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna lil munafiqina alamatin yu'rafuna biha, lallai munafikai suna da alamomin da da ka gansu zaka gane su da su. Mazala ya ce tahiyyatuhum la'ana, gaisuwarsu tsine-tsine ce. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un munafurci gaisuwa a tsakanin mutane ta zamo zage-zage. Da kaga ɗan uwanka a madadin assalamu alaikum, ina kwana, ya gida, ya iyali, shegen, sai a kashe. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Baka cewa duk mai yin wannan munafiki ne, amma dai ka sani kai mai yin wannan hali ne na munafukai, dan ka daina. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa ta'amuhum nuhbatun, abincinsu zari ne. Ma'ana shi munafiki bai da tsarin cin abinci, shi yake yi irin na yara, cin ture ni. Shi muminin ƙwarai duk daɗin abinci baya baje cikinsa har sai ya ji ya zo iya wuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yakfu Ibnu ma mala Ibnu adama wi'an sharrun min batnihi. Dan adam bai taba cika wata jaka ba wadda a madadin ta zame masa alheri ta zame masa sharri kamar cikinsa. Yakfu bin adam luqaimat yuqimna sulbahu, ya ishi dan adam yan lomomi da zai tsayu ya rayu da su. Domin shi mumini yana rayuwa ne, yana ci ne dan ya rayu, ba yana rayuwa ba ne dan ya ci. Shi ku gane bambanci, ci dan ka rayu daban da kuma rayuwa dan ka ci. Ciki muka kawo duniya, wannan ɗabi'ar munafurci ce. Amma shi mumini cin abinci ya zame masa dole ne, dan ya san in bai ci ba ba zai rayu ba, to shi yasa yake ci. To duk abin da kake yin sa dan larura baka sake jiki da shi kuwa. To su munafukai suna sake jiki wajen ci, suna sake jiki wajen sha, ba su da ka'idar ci, ba su da ka'idar sha. An gane ko? Da haka sukan cika ciki tab, mutum ka ji yana numfashi da ƙyar. To irin wannan ba zai samu damar da zai bauta wa Allah ba, domin shi ɗabi'ar ɗan adam da ya ci ya ƙoshi kasala ce take biyo baya. To ku da yayi kasala kuma sai dai ya bacci, ibada ba za ta yi ba. Sannan a lafiyance cika ciki yana doɗe ƙwaƙwalwa. In dai kana so kai tunani mai yawa, to sai ka daidaita cikinka. Yanzu da za ka cika ƙoshi dam ka zo ka zauna ana karatun nan, minti ɗaya biyu ka fara gyangyaɗi, karatun ba zai rinka shiga ba, da ya zo sai dai dunguri kunne ya wuce, saboda ka hana wa kanka damar mai tunani. Dan a ɗabi'a ta mai rai, in ciki ya cika ƙwaƙwalwa toshewa take. Da haka duk mutanen da zaka ga suna da fasaha da ƙwaƙwalwa, to zaka samu suna da tsari na cin abinci. Ko dai sakamakon imani sun san ladubba da ka'idojin da addinin musulunci yayi koyar dan a ci abinci, a raba ciki uku, kaso ɗaya a ci abinci, kaso ɗaya a sha abin sha, kaso ɗaya a bari dan numfashi. Amma wani zaka ga ya cika wajen cin, ya cika wajen shan, na numfashin da ƙyar yake yi, da ƙyar yake yi. Wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba, hali ne na munafiki. Da haka in ka samu kanka cikin irin wannan ɗabi'a, kai ƙoƙari ka daina ta. Sannan ka sani kana cutar da kanka, domin cutar da lafiyarka kake yi.
Cuta kake ɗora wa kanka. Duk daɗin abinci inda zaka ci ya wuce buƙata, to ba gina maka jiki zai ba, ba amfani zai maka ba, cutar da kai zai. Lafiyar ka ce take dakilewa. Misali na hankali yadda za ku fahimta, ku samu injin markaɗe, a zuba masa ko tumatiri ko gero ko wake, ya makare, ya kuke jin sa yake? Shaƙewa yake, ba zai aiki ba. To haka ɗan adam yake, shaƙewa kake yi idan cikin ka ya cika tab. Injinan da suke cikin ba su da damar motsawa, ba su da damar aiki, duk abinci ya daddanne ko ina. Yanzu nan sai ka ji an ce kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. In ba wasa ba kana tafiya zaka yanke jiki wata rana ka faɗi. To maza Allah ya ce wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai, cin abinci sama da illa a da'i'e, sama da kima, cin ture ni kamar yadda ake faɗa a Hausa. Manzo Allah ya ce wa ganimatuhum gululun, su munafukai ba sa bari a raba ganima face sai sun yi sata, ko kuma su munafukai su yi sata kuma su kira ta da suna ganima. Irin abin da muka rinka gani a Kano 'yan kwanakin baya, mutane suna satar kayan mutane kuma suna cewa wai ganima suke ci. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci, kaulan wahidan, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su sata a wajen su ita ce me? Ganima. To amma baka hukunci ka ce da su munafukai ne, amma dai ɗabi'a ce ta munafurci. Domin sau da dama musulmi yakan yi hali na munafurci bai sani ba, sai a fadakar da shi, sai a gaya masa, sai ya tuba ya daina. Da haka duk wanda ya irin wannan satar da kayan mutane da sunan ganima, tun da sauran rayuwarsa ya koma ya je ya mayarwa da masu kaya, ya nemi gafararsu. Amma wallahi in ka ƙi, to ka sani akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za ku tsaya gaban Allah da kai da mai kayan. Ko da kana ganin ai yanzu bai san ka ba, to shi Allah ya san ka kuma ba zai tona ma asiri ba. Yawma tubulas sara'ir, ranar da sai mun tona asirin kowa. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Malamai suka ce abin da ake nufi da jam, inna Allaha jami'un nasi li yawmin la raiba fi, Allah zai hada mutane. Suka ce zai hada barawo da mai kaya. Yayi satar kana bacci ma baka sani ba, ya tafi yana ganin ya sha, jami'an tsaro ma ba su samu damar kamo shi ba, to amma Allah zai kamo shi a ranar, ya zo da shi, kai ma a zo da kai kuma a haɗa ku. Kuma ka sani a lahira ba yafiya fa. In ka ji ana yafe mun a duniya ne, amma a lahira ko babanka ne ba za ka yafe mai ba, ko ɗanka ne ba zai yafe maka ba, ko matarka ce ba za ta yafe ma ba. A lahira ba wanda yake yafe wa kowa. Ko zai ce zai yafe shi kuma Allah ya daina karɓa. Lokacin yafiyar ta yi expire, an daina karɓa. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Kawai dan wuta ne ko dan aljanna. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khairan. Wannan dabi'a ta biyu kenan daga cikin dabi'un munafurci. Wa ghanimatuhum gululun. Manzo Allah ya ce la yaqrabuna almasajida illa hajran. Su munafikai ba sa zuwa masallaci sai ta kuke. Wa idza qamu ila salati qamu kusala wa la ya'tuna salata illa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Ba su da sabo da ibada, ba su da sabo da ɗakunan bauta. Da haka manzo Allah ya ce la ya'tuna masajida illa hajaran. Su tsakaninsu da masallaci nesa nesa ne, kallon kura. Wala ya'tuna salata illa dabaran. In ma za su zo masallacin sai dai a ƙarshe ƙarshen sahu. Kullum sun yadda sahun ƙarshe ya aure su, ba dai ka gansu a sahun gaba ba, ba dai ka gansu a tsakiya ba, kullum sun auri sahun baya. To wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Amma ba laifi ba ne yau ka saba zuwa a sahun gaba ko sahu na tsakiya, sau ɗaya ko sau biyu a wata ta kuke a ganka a sahun baya, wannan ba laifi ba ne, bacin rana ne. To amma ya zama kullum kai dai a sahun baya kuma a sallah, amma a neman duniya ne a sahun gaba, wannan ɗabi'a ce ta munafurci. An gane ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mustakbirina, ga su da girman kai, wanda annabi ya gaya mana meye girman kai: batarul haqi wa ghamqun nas, kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane, yi wa mutane kallon ba su isa ba, kowa a wulakance, ba mai kima, ba mai daraja a idanka, kowa banza ne. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. An gane ko? To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'lafuna wa la yu'lafuna, su tsiyar munafikai ba sa sabawa, ba a sabawa da su. Su da musa ce ki sabo. Wani sai kaga haka maburgewa ai shi baya sabawa. A'a, Ai dole duk ka a saba da kai ko kai ka saba da wani. Amma ɗan adam bai saba ba, ba a saba da shi ba, to ɗabi'a ce ta munafurci. Saboda bai take gaskiya ba ne ba, shi yasa baya so a saba da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khushubun bil laili, itatuwan banza ne su da daddare. Ma'ana bacci kawai suke, in suka fara bacci tun farkon dare har ƙarshen dare. Babu zancen a tashi ayi zikiri, babu zancen a tashi ayi sallah, babu zancen a tashi ayi karatun alqur'ani. Ba su da wani yankakken lokaci da suke ganawa da ubangijinsu, wanda shi ganawa da Allah sai cikin dare. Sallah raka'a biyu ta zame maka ɗabi'a, kullun dare zaka yi ta. To ko ba komai ka kuɓuta daga ɗabi'ar munafurci, kuma ka saba da Allah, kuma wannan sallar zaka ga ranarta. Domin shi Allah ba wai yawan yake so ba, saban. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Zalika alkin da Allah ya fi so wanda aka dawoma ana yi komin ƙarancin sa. In kullun ka saba zaka tashi kai sallah raka'a ɗaya, ko ka karanta Qur'ani shafi ɗaya, kai ko ka karanta qul huwallahu ma kafa ɗaya, Allah yana son wannan. Ya fi maka a ce tun farkon dare har ƙarshen sa bacci kake. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci, kamar itace da aka zubar. To sannan manzo Allah ya ce sukhubun bin nahari, kuma in gari ya waye sun fi kowa hayaniya da hargowa. Duk inda zaka ji wani sauti na hayaniya da hargowa sai ka ga shine a sahun gaba, amma da daddare bacci kamar gawa. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Allah ya tsare mu. To da haka wannan ɗabi'a tana daga cikin ɗabi'u na munafukai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata mana wasu daga ciki. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan hadisi dan ya ƙara fito da abin fili mu daɗa fahimta. Sai Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma sannan wata ɗabi'ar mummuna tasu, idan da zaka ce da su ta'alau ku taho, yastaghfir lakum rasulullahi, dan manzon Allah ya roƙa muku gafara a lokacin yana raye. Domin lokacin da annabi yake duniyan nan, ‘yan wannan zamani sun ci garaɓasar da a yau babu wanda zai samu irinta. Shine duk girman laifin da kai wa Allah, inda za ka zo wajen annabi a gabansa ka ce Allah na tuba, ya ma'aikin Allah, sabaki Allah ya yafe min, to in Allah ya sa duk girman laifin an gama, maganar ta ƙare. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To kaga wannan a lokacin annabi yana raye ne, domin kalmar ja'uka sun zo wajenka sai yana raye. Wastaghfara lahum ar-rasulu, manzo Allah ya roƙa musu gafara, wannan sai yana me raye. Lawajadullaha tawwabar rahima. Ina fatan fahimci wannan. To amma su ɗabi'ar munafikai ko an ce su zo annabin ya roƙa musu gafara sai su, saboda raina abin da wulaƙanta abin da rashin ɗaukan abin da muhimmanci. Dan su a wajen su Allah bai da kima, manzansa ma bai da kima, kuma ba su damu su yi faɗa da Allah ba. Su damuwarsu su sasanta da mutane, su burge mutane, ba wai su burge Allah ba ko su burge manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yi masa biyayya. Shine Allah ya ce na daga cikin ɗabi'arsu da zaka ce da su ku tuba zuwa ga Allah, ku zo manzan Allah ya roƙa muku gafara Allah. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce lawau ru'usahum, sai kaga sun juyar da kawunansu. Wa ra'aitahum, kuma zaka gansu yasudduna, suna nannokewa. A wata ya ce yasudduna anka sududa, suna nokewa matuƙar nokewa. Amma nan ya ce yasudduna wa hum mustakbirun, sai kaga suna nokewa suna masu girman kai. Mala ya ce ta'alau mu'tadhirina, abin da ake nufi da ku zo ku ba da hanzari. Yastaghfir lakum rasulullah. Mala ya ce bit tashdidi, an karanta lawau bit tashdidi lawau kenan, wa quri'a bit takhfif, an karanta lawau lawau lawau. Abin nufi suna masu kaiwa matuƙa wajen juyar da kai. An gane ko? Ai atafu, suna kawar da kai, ru'usahum, suna adafu ru'usahum, suna kawar da kawukansu, i'radan wa iba'an, dan bijirewa da kuma ki. Yasudduna ay yu'riduna an dhalik wa hum mustakbirun, alhalin suna masu girman kai. Halun min alwawu fi yasudduna, ma'ana suna nokewar ba dan jin kunya ba, a'a dan girman kai. Domin mutum zaka iya ganin yana ja da baya, baya son ya zo wajen wani abu dan jin kunya. To amma suna su ba na jin kunya ba ne, suna su na girman kai ne. Suna ganin sun fi ƙarfi, A ce wai su zo wajen Annabi su roƙi, ya roƙa musu gafara Allah, sun wuce nan. Kaga girman kai ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Raina addini ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Wanda raina addinin da munafukan cikin mu suke yi a yau, shi ya bayi yau har kafirai suke raina addinin mu. Kuma sai ka sha mamaki idan irin haka ya faru, wai da suwa za ka yi faɗa? Yanzu a satin nan abin da yake trending, yake ta kewayawa a kafafen sada zumunci da watsa labarai, shine cin mutuncin da wani arne yayi wa addinin musulunci, mawaƙi yayi rawa da sifar sallah da hawa masallaci da kaza da kaza. Ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. Kuma dan yayi a matsayinsa na kafiri, in kai mai tunani ne ka san ba abin mamaki ba ne. Daman kafiri me kake tsammanin zai wa musulunci? Yabo? Girmamawa? La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Dama Allah ya faɗa za su yi. Kafiri zai yi. To amma abin da zai baka mamaki, ka zo ka ɗauki yara matasa comedian wanda suka ɗauki addini abin wasa. Kafin shi wancan yayi nasa, dubu nawa ne suka yi a cikinmu? Har akwai wani shaki da ake ce masa wai jahilin malami ko me, zai zo da rawani da komai ya ta wasa da addini, ya ta wasa da addini. An yayin wani Alhaji Musa ake ce masa, wani ko bai rabe ne ko inyamuri, shi ma mai wani iskanci nan, ya ta wasa da addini da hirami da komai, yana izgili, ga aswaki ga komai. To irin waɗannan abubuwan ba yau farau ba. Asali aikin kafirai ne, amma munafukai suka wakilce su suke yi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abdullahi dan Mas'ud cikin hadisin Bukhari yake ba da labari, ya ce mun fito muna tafiya da Annabi za mu je Tabuka, sai munafukai suka ja gefe suna hira, ba a jin me suke faɗa, ashe zagin Annabi suke ta yi da sauran sahabbai. Suna cewa ma ra'ayna misla qurra'ina haula arghabu butunan wa akdhubu alsunan wa ajbanu inda liqa, yuriduna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama wa ashabahu. Suka ce ku kalli irin waɗannan mutanen, sai katon ciki, sai gemu, sai ɗage wando, sai kaza, sai kaza, maƙaryata, makwaɗaita, makaza makaza, haka suke ta gaya wa Annabi, kuma da sunan musulmi ne. Su kalli sifar addini su zaga, su yi ba'a, su yi mata dariya. Ashe suna can suna ta yin abin da suke yi, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana tona asirinsu a gaban Annabi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Ubangiji ya ce ga munafukai can sun yi sansani, ba abin da suke sai zagin ka, sai zagin addini, sai zagin kamanni na addini. Su zagi gemu, su zagi dangala wando, su zagi asuwaki, su zagi kama ta kamala ta addini, su yi wasa da sallah da sunan comedy. Yace amma fa tsoro suke kar mu gaya maka, tsoro suke kar wata sura ta sauka ta bankaɗa asirinsu. Allah ya ce to kul ka ce da su istahzi'u, ku ci gaba da izgilin, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, Allah kuma sai ya tona asirin abin da ba kwa so a sani. Ɗabi'a ce ta munafurci, duk wanda yake yin ta in bai tuba ya daina ba munafiki ne shi. Duk sallarsa, duk sunan da yake amsawa na musulmi, wallahi munafiki ne shi, Allah ya faɗa. Ubangiji ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, la yaqulunna, sai su ce da kai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai mu da raha muka yi, ai zolaya ce. To akwai abin da ba a wasa da shi, ba a zolaya da shi. In Allah ya ce abu kaza a yi, to wannan abin fa yanzu ya fi ƙarfin me? Wasa. Da yanzu in ka taɓa wannan abin, wa ka taɓa? Allah. Da wa kake wasa kenan? Allah. To shi Allah ana wasa da shi ne? Ba a wasa da shi. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Ubangiji ya ce ba mu halicci sama da ƙasa dan mu yi wasa ba. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama da ƙasa muna wasa ba.
Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ya ce da wasa nake so in yi, sai in yi wasa irin nawa, amma ba da ku ba, ku ba abokan wasa na ba ne ba. Da haka Allah ya ce za su ce da kai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai ba a muke, ai dama akwai wasa tsakaninmu da su Ustaz. Don za a yi wasan kuma sai a yi da gemu. Shi gemu ai addini ne, shi ɗage wando ai addini ne. Ai ustazu imaninsa ne yasa ya ɗage wando. Shi ma umarni aka bashi, bayin kansa ba ne. Bahaushe ya magana ya ce a yi wasa amma banda tsikarin uwar miji da taɓarya. Akwai wasan da ba a yi. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul abillahi, ce da su wai da Allah wa ayatihi. Kaga fa annabi suka taba, kamannin addini suka taba, sahabbai suka yi wa ba'a, amma Allah da zai ɗauko lissafin sai ya ce yanzu da ni. Amma yanzu wani da wani zai zagi gemu ko ya zagi ɗage wando kai magana sai ya ce ka canja masa magana. A'a, shi ya faɗa abin da ya faɗa nake faɗa. Kuma gemun nan umarni ne na Allah. Da gemu da sallah duk Allah ne ya ce a yi su. Me yasa da wani ya wasa da sallah ka ji haushi? Saboda Allah ne ya ce a yi ta. To me yasa da wani ya wasa da gemu baka ji haushi ba? Shi ma fa Allah ne ya ce a yi. Duk annabawan Allah suna da gemu, ba annabin da bai da gemu. Kaf. Duk annabawan Allah suna da gemu. To sifa ba wai ta annabi ba, ko ta babanka in kana da hankali da tunani ba a bar wasa bace ba. Ba a bar wasa bace ba, ballantana ta annabawa dukansu ba wani daga cikinsu ba. Duk mai karanta sira tun muna yara a islamiyya in an zo karanta mana sifofin annabi me yake cewa? Mai cikakken gemu. To da haka bango ne ya tsage sai kadangare ya samu mashiga. Munafurcin munafukan cikinmu da wasa da addini shi ya bawa kafirai suke ganin addinin abin wasa ne. Yanzu ko kotu ka kai wannan kiristan, abin da zai ɗauko shine comedy, hujjarsa shine comedy yake. Sannan musulmin cikin kuma sun yi irin wannan comedy kuma zai kawo, kuma na ga da yawa an fito da su a social media ana nunawa. Da haka ya kamata mu sani, in za mu gyara mu gyara. Abin da na sha faɗa kuma zan nanata, da yawan musulmi yau sun mai da musulunci ƙabilanci. In ƙabilarsu ne suka yi abu ba laifi ba ne, amma in wani ne ya yi, yanzu da kuskure ko da rashin sani kai ko da zato ma, da wani arne zai faɗi wata magana game da addini sai a far masa a kashe shi da zato, da zato. Amma yanzu da yawa daga cikin Hausawa akwai wanda suke zagin Allah ƙarara. A zagi Allah, a zagi annabi, ka fito ka ce wai ba a gane ba ne. To me yasa da inyamurai suka yi su baka ba su wannan uzurin ba na ba a gane ba ne? A wulaƙanta addinin Allah, a wulaƙanta addinin manzon Allah, a ci mutuncin Qur'ani, ka zo ka ce wai ba a gane ba ne. A to ya kamata shi ma dibido dibido yake ko me? Ko dabino? Ya kamata shi ma sai ka fito ka ce bai gane ba ne. Amma kake ba wa 'yan ƙungiyarka kariya na ba su gane ba ne, wancan kuma ka taso ka hau ka har masa? Kaga ka ɗauki addini wasa, ka ɗauki addini wargi, ka ɗauki addini ƙabilanci, wanda shi addini duk ba wannan ba ne ba. Manzo Allah ce yi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat da qata'tu yadaha, ko Fatima ce ta yi ba daidai ba zan mata hukunci. Ƙarshe kenan. Da haka mu muka buɗe ƙofa, munafukan cikin mu suka buɗe ƙofa da sunan addini suka mai da addinin abin wasa. Ubangiji ya ce wa dharil ladina ittakhazu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ra'aytahum yasuddunahum mustakbirun sawa'un alaihim. Ubangiji ya ce duk daidai ne a gare su, astaghfarta lahum ko ka roƙa musu gafara, am lam tastaghfir lahum ko kar ka roƙa musu gafara, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai ji kansu ba.
Kamar yadda irin wannan aya ta gabata a cikin suratul Tauba. Ubangiji ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Sannan Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka roƙa musu gafara ko ka roƙa musu, inda za ka roƙa sau 70 Allah ba zai yafe musu ba. To mu lura da kyau a ƙarƙashin wannan aya, zai daɗa fito maka ka gane Allah shine Allah. Duk wanda ba shi ba bawansa ne. Tabbas ba bawan da Allah yake so, yake mutuntawa, yake girmamawa, yake ƙauna kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa'an Allah ba ne, ba abokin tarayyarsa ba ne. Manzon Allah mai bauta ne, Allah shine abin bautar. Manzon Allah mai nema ne, Allah shine mai bayarwa. To amma dan a nuna maka bambanci a nan, shi kansa annabin Allah ya ce ko ka roƙa ba zan bayar ba. Amma yanzu akwai wani wanda zai bugi ƙirji ya ce maka duk abin da ka ga dama ka yi shi zai tsaya ma. Kuma in an zo ana lissafi ya ce daga annabi ya ɗosano. To ko shi annabi Allah subhanahu wataala a wani waje ya ce masa ko ka yi kaza ba zan karɓa ba. Wannan yana nuna maka Allah ya fusata. Ya fusata game da munafukai, matuƙar fusata. Da haka duk rahamar Allah da duk matsayi irin na manzan Allah, amma ya ce akan munafukai ba sani ba sabo. In ka roƙa musu gafaran ma ba zan karɓa ba, ba ka roƙa musu ba ma duk ɗaya ne ni a wajena. Kai da za ka roƙa ma sau 70 ba zan karɓa ba. Wannan yana nuna maka haɗarin munafurci. Haɗarin munafurci ya fi fa na kafirci. Domin ko kafiri Allah bai ce in aka roƙa masa gafara sau 70 ba zai karɓa ba. A'a. Amma munafiki wanda munafurcinsa ya kai annifaqul i'tiqadi, Allah ya ce ko annabi, kaga dai ƙarshe kenan, ma'ana ƙarshen wanda zai yi roƙo Allah ya karɓa, ƙarshen mai alfarma a wajen Allah, bakin da ya fi na kowa tsarki, addu'ar da Allah ya fi girmamawa daga bakin da ya fi so, ya fi ƙauna, ya fi mutuntawa, amma kowannen ne ya ce ba zan karɓa ba. Kaga in mutum yana da hankali da tunani ya san munafurci ba ƙaramin laifi ba ne ba, sai ya kiyaye shi, musamman munafurcin da ya danganci wasa da addini, izgili ga addini, ba'a ga addini. Wallahi ba abin wasa ba ne, haɗari ne ba kaɗan ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ko ka roƙa musu gafara ko ka roƙa musu gafara ma ni dai ba zan karɓa ba. To shi kuma ka'idar Allah baya faɗa ba cikawa. Qauluhul haqq, wallahu yaqulul haqq, qala fal haqq wal haqq aqul. Ubangiji ya ce ku sani gaskiya fa nake faɗa, bana faɗa bana cikawa. Da haka Allah subhanahu wataala yana faɗar wannan da gaske ne cewa in ba a tuba an daina munafurcin nan ba, to mafi haɗarin da mutum zai samu kansa a ciki shine ko annabi ne zai tsaya masa a lahira ba zai ƙwace shi a wajen Allah ba. To ballantana wanda ba annabi ba, wanda kai ka sani duk wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallama ba a lahira bai isa ba. Manzo Allah kadai shi ya isa. Manyan annabawa ulul azmi minar rusul ta suke ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Adamu zai ce ba zan iya ba, Ibrahim, Nuhu ya ce ba zan iya ba, Ibrahim ya ce ba zan iya ba, Musa ya ce ba zan iya ba, Isa ya ce ba zan iya ba. Sai annabi za a zo wajensa ya ce ana laha, ana laha. Amma ko shi akwai jallayin da Allah ya ja masa akan munafukai ya ce ban ko su a nan kar ka tambaye ni wannan. Kuma wannan yake nuna maka duk alfarmar annabi da darajojin annabawa akwai red line wanda Allah yake ce musu kar ku tsallaka mu. Daga ciki roƙon gafara ga munafiki, roƙon gafara ga kafiri wanda ya mutu akan kafirci. Kaga Nuhu ɗansa ne ma kafiri ya mutu akan kafirci, amma da ya roƙi Allah ya ce inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Kaga faɗan da Allah ya wa Nuhu kamar ba annabi ba. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Allah ya ce kai Nuhu, sunansa tsirara, wannan dan baya cikin iyalinka da na yi maka alƙawarin zan karɓi, zan tseratar da su. Iyalinka da nake nufi wanda suka yi imani tare da kai. Innahu amalun ghairu salihin, domin shi aikin sa ba na ƙwarai ba ne. Sai Allah ya fara warning da jan kunne, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake tambaya ta abin da baka sani ba. Inni a'izuka an takuna minal jahilin, gargaɗin ka nake kar ka zama cikin jahilai. To in ba Allah ba waye zai wannan? Mana Allah subhanahu wata'ala shine Allah, shine abin bi.
Taka tsantsan ake da shi, shine sanin sa din. Amma in kaga mutum yana shigewa Allah, yana cewa ba komai, komai ayi ya tsaya, to bai ma san Allah ba. An yi gabas ne shi yayi yamma, kwata kwata bai san Allah ba. Duk da awar da ake cewa ai arifi ne, a'a jahili ne, ba wani arifi wallahi. Amma asalin sanin Allah shine ka san girmansa, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka tsaya inda ya tsayar da kai. Wannan shine ka san Allah. Amma sanin Allah gwari suka yi wa Allah, ga gida ga gida, dan sun ga makotan masallaci ne su. Sanin shanu suka yi wa Allah. Amma sani na hakika ga Allah to shine sanin da yake kunshe da girmamawa da mutuntawa da darajawa. Shi yasa Allah ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Ba zai yi wani annabi ba daga wannan rana da na ja kunnan Nuhu, na ja kunnan Ibrahim, ko Ibrahim da ya ce wala tukhuzni waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Sai Allah ya ce a'a, wa ma kana istighfaru Ibrahim illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Da Allah ya ce ai koyi da Ibrahim a komai, sai ya ce banda a wannan. قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين آمنوا معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده سيتي إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. Amma rashin sanin Allah subhanahu wataala shi yake bayuwa wasu su ce a saba wa Allah za su tsaya, a saba wa Allah ba komai, a saba kaza kaza. Kwanan nan na ji wani kilif ana faɗar karama wani shehi, wai sun yi faɗa da Allah, wal iyazu billah, wai suke tona wa juna asiri. Dan Allah ka ji wannan magana. Yanzu ko abokinka ne amininka aka ce kun yi faɗa kuna ƴar toneneniya, kun zama masu mutunci kenan? Ai shi mai hankali mai mutunci in an yi faɗa baya tone-tone. Ai ranar hankalin kenan. Bambancin mai hankali mai mutunci mai addini, shi ko kun saba babu fallasa, babu tone-tone, babu cin mutunci. Na daga cikin ɗabi'ar munafurci da abokinka in kuka saba ka dawo kana tone-tone, wa iza ka sama fajara. Shi in aka fusata shi a nan ake ganin rashin mutuncinsa, yayi tone-tone, yayi kaza, yayi rashin mutunci. Amma wannan ƙazamar ɗabi'ar, ƙazamar sifar, ka zo ka ce wai da Allah ake yin ta, wai shehu wane ya ce kaza, shehu duka. Wannan duk shine sharar fagen da ya kai mu yau arna suke ganin addinin mu abun wasa ne, saboda masu tutiya da addinin sun ɗauke shi abun wasa. Wata tatsuniyar in ana faɗarta ba wai da sunan addini ba, wallahi ko a littafin Dare 1001, Alfu Laila wa Laila kenan, ko a littafin menene, Baba Suda, ko a littafin Iliya ɗan mai ƙarfi, ko duk irin waɗannan littattafan na tatsuniya, ko a nan aka faɗi wannan irin su magana jari, ka san an gama tatsuniya. Amma za ka ga mutum ya zo shirin akan kujera da babbar riga da komai, amma yana faɗa wannan da sunan addini. Yawa Allah ƙarya, yawa manzo Allah ƙarya, ya zagi addini, ya ci mutuncin addini dan ya kambaba shehunsa da ɗariƙarsa. Bai damu ba ya izgili ga Allah, bai damu ba ya izgili ga manzan Allah, bai damu ba ya faɗi kalmar da in aka fassara ta ƙasƙantarwa ne ga Ubangiji. Domin masu hikima suka ce duk lokacin da ka gwada sanda da takobi, ka ci mutuncin takobi. Komin lalacewar takobi ya fi me? Ya fi sanda. Duk darajar mai daraja ka gwada shi da Allah, ka ci mutuncin Allah. Waye shi? Alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa anda min al-asa. Ai cin mutunci ne ka kwatanta sanda da takobi, cin mutunci ne ka kwatanta Allah da kowa cikin bayinsa. Amma wai kai so kake ka nuna wane yana da daraja, baka damu ba ka wulaƙanta Allah, kai dai ka fito da darajar wane. Akwai wulakancin da zaka yi wa addini sama da wannan? Akwai cin mutuncin da zaka yi wa Allah da ma'aiki sama da wannan? Allah ya sa mu gane. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lan yaghfira Allahu lahum, da dai Allah madaukakin sarki ba zai taɓa gafarta musu ba. Sannan kamar yadda na faɗa, wannan istighfarin suratul Nisa'i ta yi bayanin sa, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka roƙa musu gafara ko ka roƙa musu. Ana magana ne akan a lokacin da annabi yana raye. A lokacin kan da annabi yana raye Duk mutumin da ya laifi in ya je ya roƙi gafara Allah, sannan ya roƙi annabi ya sa baki Allah ya cece shi, to ana yi. Amma yanzu ba ka yin laifi ka ce sai ka tafi kabarin annabi ka roƙi gafara. Wannan ayar ba haka take nufi ba, ba haka take nufi ba. In ka karanta ayar da kyau ka fahimce ta, zaka ga haka. Istaghfir lahum, ka roƙa musu gafara, aula tastaghfir lahum, ko ka roƙa musu. To shin yin istighfari a raye ake ko bayan rai? Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul, su zo su roƙi gafara Allah, sannan manzo Allah ya roƙa musu gafara. Wannan duk ana magana ne akan ame a raye. Abinda zai daɗa fito mana da haka fili, bayan annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbansa su suka fi kowa sanin waɗannan ayoyin da fahimtar su, domin so suka karance su daga wajensa. To amma shin idan suka yi zunubi suna zuwa wajensa? Ba sa zuwa. A duk inda suke sai su roƙi gafara Allah, sai su yi sayyidul istighfari kamar yadda ya koyar, sai su jira ƙarshen dare. Kanu qalilan minal layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna wal mustaghfirina bil ashari shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Wannan kadai yana nuna maka daraja da martabar da sahabbai suka samu, wanda ba wanda zai same ta in ba su ba. Damar ka yi laifi annabi yana raye ka zo ka roƙi gafara Allah a gabansa kuma ya roƙa maka gafara kuma Allah ya ce ya karɓa. Banda sahabbai ba wanda ya samu wannan. A yau ba wanda ya isa ya maka wannan alfarmar, babu shi. Ƙofar ta riga ta rufe. Ko da wannan kadai ya isa ka gane fifikon tsakaninka da sahabbai. Kuma ita sahabbantaka zaɓin Allah ne. Allah ya haɗa ka zamani da annabinsa, ya nufe ka kai imani da shi, ya nufe ka ka zauna tare da shi, ya nufe ka ya zama limamin ka kai masa mamu, ya ce wala dallina ka ce amin. Wannan ba karama alfarma bace. Ba wata dama da zaka samu duk duniya, duk duniya ba wata walittaka da ta ɗara wannan. Ita ce kololuwar walittaka. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce am lam tastaghfir lahum la yaghfir Allah lahum. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yahdi al-qawm al-fasiqina, baya shirye da mutane fasikai, ana nufin munafikai. Wanda yake nuna maka akan yi idlaqin kalmar fisqu ana nufin annifaqu, kamar yadda akan yi idlaqin kalmar fisqu ana nufin al-kufru. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa a nan. Amma a wata ayar wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Kaga al-kufru a can, a can kuma al fisqu. To haka a nan annifaq an kira shi da al-fisqu. Inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin ay al-munafiqin, domin akan su ake magana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Za mu tsaya a nan sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum.